Assalamu alaikum masu sauraro, tare da fatan alkhairi a gare ku. Auren riƙon ƙwarya kashi na 15. Bismillahirrahmanirrahim. Amma yanan za ku kwana ko? Da sauri Umi ta girgiza kai tana faɗin. A gaskiya da wuri za mu tafi, kuma mazajenmu ba su ce mu kwana a wani gida bayan na mahaifinmu. Ran Rahina ta ɓaci domin a taƙaice magana ce ta faɗa mata, nan ta ce, "To Allah ya kai mu. Ku bani lambobin asusun ku, zan tura muku kuɗi ku jajari." Suka yi murmushi tare, Zainab ta ce, "Haba Umma, idan ba mu tura miki ba, ai bai dace mu karɓi naki ba. Don mu duka fa muna da manyan sana'o'i, da ba mu ba hatta jikokinmu za su ci moriyarsu." Yayi kyau. Ni ban san laifin da na yi muku ba, duk kuma kun tsane ni. Bayan kuma mahaifinku shi sake ni a rajin kansa. Tausayinta ya kama Sana. Ummi ta ce, "Ba tsananki muka yi ba Umma. Gaskiya ce Zainab ta faɗa, wallahi muna da kuɗaɗe sosai. Sannan su kansu mazajenmu idan kin kuɗin da suke da shi sai kin yi mamaki. Duk da haka, idan da kuna so na, ai da kuka karɓi kyautar da na yi muku a karo na farko. Da hakan ta taɓa faruwa a matsayina na mahaifiyarku." Zainab ɗin ta ce, "Allah ya wuci zuciyarki Umma, ba da wata manufa muka faɗa ba. Ni ki tura min, amma kaɗan." Ummi ta ce, "Ni kam sai dai ki bani lamba asusun naki na turo miki." Rahina ta ce, "In dai ba za ki karɓi nawa ba, ke ma ki bar shi, na gode." Ummi ta yada kai gefe ta ce, "Shikenan, yau Umma wata shawara na zo da ita. Ina sauraron ki. Dama cewa zan yi, dan Allah ki daure ki aure, zaman ki aka ba shi da fa'ida, tunda ba ki wuce aure ba." Rahina ta yi murmushin yaƙi ta ce, "Ni kaina ina so na yi. Gidan mahaifinku nake son koma, ya ƙi amincewa." Zainab ta ce, "Bari idan mun koma za mu yi masa magana, dan gaskiya ba girman mu bane ba. Mazajen su zo su ganki babu aure, kuma irin waɗannan mazan suna shigowa." Ta yi shiru kawai tana sauraron su, yayin da Ammar ɗan wajen Ummi ke ta wasansa. Bayan sun ɗan jima suna fira, domin su gota da maganarta na cewa ba sa son ta, sannan suka yi mata sallama ta rako su har wajen motar su. Da suka koma gidan da daddare, Zainab ta samu Alhaji Adam da magana koma mahaifiyarsu. Fuskar sa ta ce, "Zainab, kada ki sake min wannan magana, domin abu ne ba mai yiwuwa ba. Ba zan yi da Rahina gidana ba, zaman da muka yi a baya ma ya wadatar." Bata ji daɗin hakan ba, sai da babu yadda ta iya, ta san mahaifinsu mai sassauƙan hali ne, kuma a wancan lokaci tana da waye da za ta fahimci irin zaman da mahaifan nasu suka yi, ya cika ma a yi masa uzurin da ya tsaya a kan rayinsa. Sam umman tasu ba ta kyautawa. To amma rayuwa na tafiya, halaye na sauyawa. Ba lallai bane umman tasu ta yi abubuwan da ta yi a baya ba, musamman da yanayin da ke nunawa a yanzu ta saduda. Washe gari misalin 11 na safe su Ummi suka bar garin Katsina zuwa muhallansu. Duk inda ake neman ƙayataccen gida da ya gaji da haɗuwa, hakika gidan Rahina ta saya ya kai wannan matsayi. Komai an zuba a gidan, tun daga kayan kicin zuwa na falo. Dole duniya kamar Rahina na cikinta, sai dai babu nutsuwar zuciya. A rayuwarta kam babu abin da take muradi wanda zai sa ta farin ciki da walwala irin a ce yau Alhaji Adam ya maida ita gidansa. Yau kwananta 8 da tarewa a gidan, tana zaune a falonta, 'yan aikin da aka kawo mata suna da ƙushi a gabanta suna sauraron bayanin da take yi musu na aikin da za su yi mata. Labisha ta shigo da fara'arta. "Wuuu Hajjaju, wallahi komai ya ji, yanzu kika amsa sunan Hajiya Hinat." Labisha ce ke faɗin haka, yayin da yake ƙoƙarin zama a ɗaya daga cikin leza sayas ɗin da ke falon. Rahina ta murmushi ta ce da mata huɗun da ke zaune a gabanta, "Yauwa, kuna iya tafiya kwaso kayan ku, gobe ku dawo ku fara aikin ku." Suka ce, "Godiya muke Hajiya." Suka miƙe tana miƙa musu bandar ɗin 'yan 500 guda ɗaya. Kwaye kuɗin mota. Sai karɓa suna kare mata godiya. Sannan suka fice daga ɗakin. Rahina ta miƙe ta isa inda firiji ɗinta yake, ta ɗauko lemon kwali, ta dare a gaban Labishat. "Aminiyar, kwana biyu kin ɓuya." Rahina ta faɗa. Labishat ta ɗau lemon tana sha ta ce, "Ai na faɗa miki zan je Abuja ko? Jiya na dawo." "Na sani. Gane kawai ki ba a samu, ina fatan komai lafiya." "Lafiya lau, yau dai zan kawo ƙarshen damuwarki. Daga yau kuma sai dai mu koma wani babin ba dina Adamu ba." Rahina ta murmushin jin daɗi ta ce, "Ya dai, ko kin samu kansa ne?" Labisha ta yatsa na fuska ta ce, "Kin san dai na fi ƙarfin na bi ta kansa ko? Tausayin ki ne dai kawai sa na samu mafita." Rahina ta gyara zama tana tsayar Labisha da ido domin jin abin da za ta faɗa mata. Saka shiru na 'yan mintoci kafin Labisha ta ce, "A can baya, kin san cewa ba mu samu kan Adam ya sake ki cikin daɗin rai ba, sai da muka bi ta ƙarƙashin ƙasa ko? A yanzu ma hakan za mu yi. Wato za mu je wajen wani malami da ke can ƙasan Maraɗi. Ya ƙware sosai gurin aiki, duk waɗanda suke bani labarinsa sun ce maganinsa kamar yankan wuƙa ne." Rahina ta ce, "Ai sai mu je ko? Amma ki sani aikin sai na lashe kuɗi sosai." Da sauri Rahina ta tare ta da cewa, "Sanin kanki ne kuɗi ba matsala ta bace ba. Ko nawa ne zan iya bayarwa muddin zan koma gidan Adam." Labisha ta dariya ta ce, "Yayi Hajjaju, to sai ki shirya gobe da safe mu je. Allah ya kai mu."
Washe gari tun da safe suka ɗau hanyar Maraɗi, sai yamma lis suka isa. Hotel suka fara kamawa suka kwana. Washe gari suka daga gidan malamin can cikin sauƙin daji. Kallo ɗaya za ka yi masa, ka san zai aikata duk abin da aka je masa da shi. Don babu wata alama da za ta nuna maka ya san wani abu, wai shi imani. Bayan sun gaishe da shi, Labisha ta soma kwararo masa bayanin abin da ke tafe da su. Ya dakatar da ita da cewa, ai da kin san labari zaki bani, da ba ku zo gurina ba. Da sai ku je gidan rediyo, akwai filayen da ke gabatar da shafa labari. Labisha ta ce, yi haƙuri malam. Ya ja dogon tsaki ya ce, ki ga ko ƙawarki ne, a yi mata magani ta koma gidan mijinta, ko ba haka ba ne? Da sauri Rahina ta gyaɗa masa kai. Ya yi dariya mai wanga mai baki sannan ya shiga surƙullinsa. Zuwa can ya ɗago kai ya dubi Rahina ya ce, za yi miki aiki mai zafi, amma guda biyu zan faɗa miki sai ki zaɓi ɗaya. Na farko, ko a kashe matar da yake aure har abada sannan ya mai da ke, ko kuma a tura ta duniya karuwanci, dole sai an yi ɗaya a cikin biyu kafin ki koma gidan mijinki. Domin idan tana tare da shi ba zai taɓa juyowa gare ki ba har abada. Labisha da Rahina suka yi shiru, ko ne da abin da yake zantarwa a kansa. Jin shirin ya yi yawa, malamin ya ce, idan ba ku da abin cewa kuna iya tafiya. Labisha ta duba Rahina ta ce, ki yi magana mana Rahina, in dai da gaske na son Adam, to ki zaɓi ɗaya a cikin biyun nan. Rahina ta ce, malam, bayan waɗannan babu wani sharaɗi? Ƙwarai, da da akwai, ai ba sai ki tambaya ba zan sanar da ke. Ki sani idan za ki zagaye malaman duniya kaf akan wannan buƙata, abin da za su faɗa miki kenan, ba za ki taɓa koma gidan mijinki ba sai amma waɗannan sharaɗai. Don mijinki da matarsa suna matuƙar son juna. Irin son da idan ba su rabu da juna, ta sanadin ɗaya a cikin biyun nan ba, babu yadda za a iya duban wata mace ba ma ke ba. Ta sake yin shiru. A zahiri tana tsoron kisa a rayuwarta, kuma tana son Adam fiye da komai. Idan haka ne dole abu ɗayan sharaɗin. Ta amince, Oneza ta shiga karuwanci, ko ba komai ta wuce kaɗan daga takaicinta na tarayya da mijinta da ta yi. Ta ji ƙwarai da gaske ta aminta da hakan. Da haka ta dubi malamin ta ce, a yi na biyun, a tura ta duniya? Eh, to za a yi. Za ta shiga duniya, ita da marin aure har abada. Ko da ubanta ne ya yanke wa ƙasa cibi, sannan ko a hanya ta ga wani nata, ba za ta kula shi ba, balantana ya tunanin karya asirin. Ke babu ma wanda hankalinsa zai kai tunanin asiri aka yi mata. Ban taɓa yin aiki aka samu wani tijararri ya karya ba. Wannan ma ki sa a ranki kin gama samun cikar burinki. Ya ɗauko wani garin magani ya miƙo mata, ta karɓa ya ce, wannan garin maganin za ki sa shi a abinci, ki tabbatar su biyun sun ci. Matsawar suka ci, mijinki zai ji babu wanda ya tsana sama da ita, shi da ƙara kula ta har abada. Sunan maganin Faraƙo. An haɗo shi ne daga ƙasashe 18, inda aka ɗebi silin gashin aljani ɗaya a kowane ƙasa aka haɗa shi. Rahina ta girgiza kai ta ce, Malam, ai ba a gidansa nake ba, ta wace hanya zan musu ci abincin? Ya yi dariya ya ce, mace ce ke fa, ta wace hanya kika zo gare ni yanzu? Ki je ki yi amfani da duk hikimominki na mata, ki ba su abincin. Za ta sake magana yi saurin tare ta da faɗin. Idan kika jayayya maganin zai ƙi yiwuwa, da haka ki je kawai ki san yadda za ki. Labisha ta ce, ke ma Rahina da shirme kike, ki bari mu koma mana sai a samu mafita aiko. Malam, nawa ne kuɗin aikinka? 400,000. A take Rahina ta zaɓi kuɗi ta bashi, har za su tafi ta juyo ta ce, to malam, idan asirin ya karye kuma fa me zai faru? Ya yi dariya sosai ya ce, na faɗa miki ban taɓa yin aiki aka karya ba, da haka ki je kai babu abin da zai faru. Haka suka bar gurin malamin suka dawo masauki ba tare da sun santa komai ba. Sai da suka yi wanka suka ci abinci sannan Rahina ta dubi Labisha ta ce, kin ce za a samu mafita, shin yake ganin za a yi? Labisha ta ce, ƙwarai akwai mafita. Ina wannan yarinyar mai nacin ki? Rahina ta ce, wace kenan? Labisha ta ce, cikin 'yan biyun ki mana. Ohusu na ke nufi? E ita. Na san da cikin yayanki babu mai jarabar son ki kamar ta. Kuma a yadda na fahimta tana matuƙar son ki koma gidansu. Rahina ta son gyaɗa kai ta ce, tabbas Husaina na sona, duk da turetin da nake yi tana nanakewa da ni. Ko fa zaman ta'aziyya inna ni kullum magana ta a gare ni tana son rayuwa da ni. Yau wa Labisha, to da ita za mu yi garkuwa. Tunda tana son ki koma gidansu, ita zaki ba wannan magani. Ki mata bayanin malamin ne ya baki, ya ce idan suka ci za su amince da dawowarki. Yanda take da sanyin hali da ladabi, na san za ta amince. Rahina ta ɗanyi shiru kafin ta ce, haka ne za ta amince. Shi yasa nake girmama lamarin ki Labisha. Kina da ɗimbin hikima. Labisha ta fari da ido ta ce, ina, banda abinki Rahina, shekarun ma ba ɗaya ba. Mun goga da manyan gwaskaye irin su Alhaji Jafar Maloniya, mun sha, balantana karabitin gama gari irin Adam. Rahina ta ce, kin ga fa matsala ta da ke kenan Labisha, har kullum ba ke tasa lafazi akan lamarin mijina. Labisha ta ɗan harare ta tana faɗin, Ke kuma da taɓa Adamu gwanda taɓa ranki ko? Rahina ta gyaɗa kai ta ce, ƙwarai kuwa, domin yadda nake son sa ko raina bana so haka. Ta kyaɓe baki ta ce, shi yasa kullum kike wahala. Wadda ta samu nasarar kama zuciya Alhaji Jafar Miloniya, me za ta yi da sauran talauci irin Adamu? Fuska ɗaure Rahina ta ce, ke Alhaji Jafar fa ya daɗe a ƙasa, ni takaici na ma ɗaya ma da ya sanni a rayuwarsa. Labisha ta ƙirƙira da dariya ta ce, ai baya ta rago, yanzu kin san yadda zaki ba Husaina maganin? Ta girgiza kai da faɗin, a'a, ai kin san tana da tarihi a gidan nan ba su zo ba, bayan kuma Adam ɗin ya san da tariyar. To kwanta zaki ciwon ƙarya. Na sai ta samu labari za ta matsa mahaifin nata ya bar ta ta zo ta duba ki. Idan ta zo sai ki roƙe shi ya bar ta ya kwana 2. Idan ya so a cikin kwanakin nan sai ki bata, ko ya kika gani? Hakan za a yi. Bayan sun dawo Katsina kuwa, Rahina ta kwanta ciwon ƙarya. Ta kira Alhaji Adam ta shaida masa. Ya mata fatan Allah ya bata lafiya ya ɗora da faɗin. Dama a satin da nake sa ran kawo 'yan biyu su gaishe ki. Tunda hakan ta faru gobe zan kawo su. Na gode. Suna kashewa yake faɗa wa Inna Unaiza domin lokacin yana gida. Dai fatan Allah ya bata lafiya. Ya ce ta sanar da 'yan biyu su shirya gobe zai kai su. Yana fita daga gidan ta shiga ɗakin yaran ta shaida musu. Sana'i ta ce, ni gaskiya ba zan je ba, Allah ya sauwaƙe. Inna Unaiza ta ce, to ai sai ki faɗa masa da kanki. Na gaji da halinki Hassana. Haba, wani wace irin banzar zuciya ce da ke? Kullum ana nuna miki hanyar gaskiya kina rintsa ido? Tur da halinki. Uwa uwa ce komai lalacewarta. Kuma wallahi ki ji tsoron da zaki neme ta ki rasa, tana fishi da ke. Don biki kyakkyawan ƙarshe ba akan fushin mahaifinki. Bari ki ji, ko ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da wani sahabi ya tambaye shi bayan Allah wa za a bi? Uwa ya faɗa har sau uku sannan ya ambaci uba. Ingantaccen hadisi ne zo da haka. Bayan wannan ma, mutum mai hankali ya tsaya ya nutsu ya duba ɗawainiyar uwa akan ɗanta. Zai tabbatar ita ɗin ba ƙashin yarwa ba ce ba. Ita ce za ta ɗauki ciki tsayin watanni 9 tana fama da laulayi. Yau ciwon baya, gobe ƙugu, jibi abinci ya kasa shiga cikinta. Wannan bai tsaya ba har sai ranar haihuwa. Ta sha gurmurzun naƙuda, wanda a lokacin kowa fitar da rai yake yi da ci gaba da rayuwarta saboda tsananin wahalar da take sha. Bayan ta haihu ma ba hutawa ta yi ba, koyaushe cikin ɗawainiya take da abin da ta haifa. Ta gwammace ta hana idanuwanta bacci matsawar ɗan nata zai samu nasa baccin. Ba za ta iya cin abu ba muddin ɗan nata bai ci ba. Wanke kashi da tambaɗi duk ba sai sa kira su wahalar da ba kowa ne zai iya hakan ba sai uwa. Ita kaɗai ce mai wannan juriya. Kuma ba komai yake sawa ta yi hakan ba, sai haƙiƙanin ƙauna. Ta samu guri ta zauna bayan ta ga Sana ta sunkuyar da kai ƙasa. Alamun ta bata nutsuwarta. Ta ci gaba da kawo mata labarai na haƙƙin uwa da ya kama wasu 'ya'yan akan wasu rere da kulawa da su. Daga ƙarshe ta take da ba su labarin wani butulun ɗa da yadda rayuwarsa ta kasance a ƙarshe. Ta saurara tare da kai dubanta ga Sana'i ta ce, wadda har yanzu kanta a ƙasa, sai da gaba ɗaya jikinta ya yi sanyi, nadama ta shige ta. Inna wani ta ja numfashi ta ce, da haka ina tunasar da ke ki yi ƙoƙari ki rabu da mahaifiyarki lafiya. Wallahi idan kika ci gaba da nuna mata halin da kike nuna mata yanzu, kada ki sa ran zaki kyakkyawan ƙarshe. Mahaifa sun wuce wulaƙanta ga 'ya'yansu. Sana'i ta share hawayenta, sannan ta ɗago ta dubi Inna Unaiza, murya na rawa ta ce, Inna, na gode da tunasarwarki, kuma insha Allahu daga yau ba zan sake aikata abin da na aikata ba. Inna Unaiza ta ji farin ciki a ranta. Lokaci na farko ne ta ji Sana ta burge ta. Nan ta ce, yauwa, to Allah ya muku albarka, ya inganta rayuwarku, bisa tafarki madaidaici. Bayan haka, idan kun je gidan ki roƙe ta yafe miki tsawon idon da kika nuna mata. Insha Allahu zan yi. Inna Unaiza ta fice daga ɗakin. Sanabi ta fi Inna Unaiza farin cikin karɓar nasiha da ta yi wa ‘'yar uwarta, domin kullum addu'a ta kenan Allah ya karkato da hankalinta akan daidaitacciyar rayuwa. Washe gari misalin ƙarfe 10:30 na safe, Alhaji Adam ya ɗauke su har Inna Unaiza zuwa gidan Rahinat. Yadda ya ga fuskar Sana'i fa yau abin sai ya burge shi, da yake Inna Unaiza ba ta sanar da shi komai ba. Sun tarar da Rahinat kwance a ɗakinta kamar ciwon gaske. Dama tana zaune a falo tana da kwan zuwan su. Da haka tana jin mai gadi na buɗe gate, ta leƙa ta window, ta hango su. Shi yasa ta yi saurin bawa masu aikin ta sallama tana ciki, ta shige ɗaki ta kwanta jiran ƙarasowar su. Su uku ne suka shigo ɗakin. Alhaji Adam a falo ya zauna. Inna Unaiza ta yi mata ya jiki. Haka su ma 'yan biyu. Ta duk mamakin yadda Sana'i ke gaishe ta a ladabce, kamar ba tsagiyar yarinyar nan mai yi mata tsawon ido ba, wadda ba ta ganin gashinta ko ɗaya. Alhaji yana falo, ki leƙo ku gaisa. Inna Unaiza ta faɗa. Ta yunƙura tana layin ƙarya kamar ta faɗi. Da sauri Sana'i ta tallafo ta. Ta faɗa ƙirjinta tana numfarfashi. Sannu Umma. Bata amsa ba sai gyaɗa kai da tai. Su biyu suka rako ta zuwa falon. Alhaji Adam ya miƙe tsaye. Kai, ashe ciwon soso ne. To ko mu je asibiti.
Na je an min allura, zan kuma shan magani anjima. Suka zauna da ita, ta gaishe da shi ya amsa. Sannan ya mata ya jiki, suka ɗan jima tsayin mintoci 10, sannan ya ce, "Bari na je kamfani, bayan azahar zan dawo ɗaukar su." To na gode. Bayan tafiyarsa suka dawo falon su duka suna kallo tare da hira da yin aiki. Ita kuma Rahina ta sha baccinta cikin farin cikin tabbatuwar shirinta. Kamar yadda ya faɗa, bayan azahar ɗin ya dawo gidan. Lokacin tuni an hattama abinci. Da tun anan ta su zuba maganin. Sai ta tunanin ba lallai Ones da iya cin abincin ita kaɗai ba. Haka shi ma Alhaji Adam ba ta zai iya cin abincinta. Wanda ya sa dai ta haƙura kawai abu wancan tsari. Da aka masa ɗin kuwa sai ce ya ƙoshi. Su dai sun ci, sannan ya ce su tashi su tafi. Rahina ta dube shi a mutunci ta ce, "Don Allah Alhaji, ka bar min Husaina ta ɗan kwana 2 a gurina saboda yanayin jikina." Ya dubi Sanabi, ya zaku da kafada ya ce, "Aika ta nan in za ta zauna." Dama mai neman kuka ne aka jefe shi da kashin awaki. Da sauri Sana ta ce, "Zan zauna, Abba." Rahina ta yi masa godiya ta raka su har wajen mota suka tafi. A daren sun sha hira tsakaninsu, inda Rahina ta dinga nuna wa Sana yadda ta matsu ta koma gidan Alhaji Adam. Tausayinta ya kama Sana sosai ta ce, "Ki kwantar da hankalinki Umma, insha Allah zai mai da ke. Mu kama jin daɗin mu ne ki koma." Rahina ta ce jalibi ta ce, "Mahaifinku ya yi zurfi a tsanata Husaina, zai yi wahala ya amince ya mai da ni." Aka suka yi bacci, Sana na tunanin wace hanya za ta bi domin cika burin mahaifiyarta. Washe gari misalin ƙarfe 4 na yamma, Labisha ta zo gida. Bayan sun gaisa da Sana suka shige ɗaki ita da Rahinat. Labisha ta ce, "Ashe har sun zo. Ai ina kiransa na faɗa masa, ya tabbatar min da zuwansa a washe gari, kuma ina tambayar sa ya amince. Wallahi Labisha ta Husaina na tsananin ƙaunata." Ta yi murmushi kafin ta ce, "To ai da zafi zafi akan bigi ƙarfe. Yau ya kamata ki bata maganin ko an yi an gama. Domin ni na gaji da maimaita karatun kurmanan da ake yi." Rahina ta dariya ta ce, "Labishat kenan. Na fi ƙosawa a gama komai, bari sai da daddare zan bata." Bayan sallar isha'i, Sana na zaune kan sallaya tana lazimi. Rahina ta shigo ta zauna a gado tana kallon ta. Sana ta fahimci magana take son yi da ita. Da haka sai ta shafa addu'a ta dawo da duban ta gare ta ce, "Umma, barka da dare." Rahina ta amsa sannan ta ɗaura da faɗin, "Kin san wani abu?" Ta yi zakai Rahina ta ci gaba da cewa, "Wani aiki zan saka ki. Idan kika yi min shi kin gama min komai a duniya. Kuma zan dawo cikin sa miki albarka. Rashin yi min aikin zai iya sa ni dawo la'antar rayuwarki." Tsoro ya kama Sana ta fido idanuwa waje cikin jin shakkun furucin mahaifiyar tata. Murya tana rawar tashin hankali ta ce, "Faɗi Umma, insha Allah zan yi miki muddin zaki samu albarka." Rahina ta gyaɗa kai ta ce, "Tabbas aikin ba ni kaɗai zai farantawa ba, har ke sai kin dara. Saboda na san kullum baki da burin da ya wuce mahaifinki ya maida ni, to mafita ce ta zo." Ta miƙa mata ƙullin garin maganin, ta karɓa tana kallo. Rahina ta yi shiru na tsayin lokaci kafin daga bisani ta ce, "Wannan maganin da za aminiyata ta karɓo shi wajen wani sayayyen malami da ke gyaran aure. Ya ba da maganin ne domin ya gyara sunan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Saboda kwaɗayin lada da zai samu, ya sa ko kuɗi masu yawa bai karɓa ba, shi dai burinsa ya sami kyakkyawan tagomashi ranar gobe kiyama. Ya ce a zuba mahaifinku da matarsa maganin a cikin abinci su ci su kaɗai. Dama su ne ke da matsalar ƙin mai da ni, to da zarar sun ci zai mayar da ni." Tun ɗazu kallon maganin kawai Sana ke yi. Bayan da suka fito bakin umman tata sun jefa ta ruɗani. Ba ta so mahaifiyarta ta kasance mara tawakkali. Don bin malamai ba abu ne mai fa'ida ba, domin da yawansu babu Allah a ransu. Amma kuma da ta ce malam bai karɓi kuɗi da yawa ba, saboda yana kwaɗayin samun lada a gobe kiyama, yasa ta yi tunanin zare shi daga cikin sauran waɗancan malamai masu tabbatarwa. Rahina ta katse shirin da cewa, "Ke ma idan kika taimaka aure na ya gyaru, kina da lada mai yawa, domin duk wanda ya zama jagoran gidan aure, kana da kyakkyawan sakamako. Ki taimake ni ‘yata na koma gidanku, wallahi ina cikin damuwa mai tsanani. Za ta iya haddasa min ciwon zuciya da zan iya rasa raina." Ta ƙara shi magana ƙwalla na surtawa a cikin kumatunta. Abin da ya ƙara firgita Sana kenan ta ce, "Ki daina kuka Umma, na sani kina son ki koma gidanmu saboda ƙaunar da kike yi mana da mahaifinmu. Amma sai nake ganin da mun yi haƙuri mun roƙi Allah." Rahina ta katse ta da cewa, "Hanyoyin roƙon Allah suna da yawa Husaina. Akwai wanda za a zauna a yi zikiri, akwai kuma irin wannan da laƙani ne malami zai bayar, kuma wallahi malamin mai tsoron Allah ne. Haka yake ba da laƙaninsa kusan kyauta ga mabukata, babu cutarwa a ciki." Jikinsa na yi sanyi ƙalau, tana son ummanta ta koma gidansu, tana son kuma ta dawoma cikin albarkarta. Haka tana tsoron bin wannan hanya ba da tana da shakku akan cutarwa a ciki ba, kamar yadda mahaifiyar tata ta tabbatar mata babu cutarwa, dama can ba taɓa kawo hakan ba. Ta ɗago kai ta dube ta kafin ta ce, "Umma, zan yi abin da kika sani domin samun albarkarki. Allah ya ba mu nasara." Rahina ta cika da farin ciki ta ce, "Allahumma amin."
Ban taɓa jin farin ciki irin na yau ba. Ni da ma na san ban yi haihuwar banza ba. Ta taso daga inda take zaune ta rungume Sana a ƙirjinta tana faɗin, Allah ya miki albarka. Allah ya jagoranci lamarin ki har ƙarshen rayuwarki. Waɗannan kalaman Sana ta daɗe tana nema, da aka sun yi mata daɗi a rai sosai har kukan daɗi ta yi. Washe gari da za ta tafi, Raina ta haɗa mata 19 ta arziki. San ta kai ta ƙofar gidan suka rabu. Rahina na ƙara jaddada mata, ta yi ƙoƙarin aiwatar da aikin. Sana ta sake mata alƙawarin za ta yi. Ba a ranar ta aiwatar da wannan mummunan ƙuduri na mahaifiyarta ba. Sai a washe gari, bayan ta gama abincin dare, ta zuba ta ajiye inda ta san su biyun za su ci. A daidai lokacin Sana'i tana sashen sayin na Aisha. Tana labarta mata soyayyarta da Abdulhalim takun saƙar da ake ciki. Inna Aisha ta ce, gaskiya Hassana, ki ɗauko abu mai tsauri, saboda matsalolin da ke tattare da auren tubabbiya suna da yawa. Kin ga na farko, ba lallai ne ki samu kwanciyar hankali tsakaninki da danginsa ba, tunda kin ce shi kaɗai ya musulunta. Sannan irin waɗannan mazaje ba sa cika alƙawari. Rimi-rimi za su nuna miki ƙauna a waje, sai sun aure ki su juya miki baya. Bayan haka ma babban ƙalubalen da ke tattare da auren tubabbe shine ranar da ya rasu, danginsa ba za su baki da 'ya'yanki ba. Idan ku suka ɗauke su, ba za su bari su tashi a addinin musulunci ba. Kuma ba haka ba, su kansu tubabbin akan samu waɗanda zafin jarabta ke mai da su ruwa, su sake komawa addininsu. Don haka da zaki bi shawara ta Hassana, ki haƙura da auren tubabbe. Ga mazajen nan da yawa da aka haifa cikin addinin musulunci, abin farin ciki ne a gare yaranki su tashi da cikakken asali. Sana'a ta katse ta da faɗin, inna, abin da za a lura da shi shine duk wanda ya shigo addinin musulunci yana buƙatar karamci daga musulmai, domin wannan shi zai dinga burge shi, ya ji kwaɗayin addinin sosai a ransa. Amma idan ana gudun auren su, wallahi za su yi duban kansa a matsayin bare, waɗanda ba a son sa da rahamar Ubangiji. Ni dai dan Allah inna, ku taimaka min ku sa baki Abba ya amince. Ina yi wa Abdulhamid kyakkyawan zato. Inna Aisha ta zurfafa zurfin san da Sana take yi wa Abdulhalim ta ce, to zan jarraba, amma dan Allah ki sake tunani akai. Sana ta miƙe tana faɗin, insha Allah alkhairi zai biyo bayan aurena da Abdulhalim. Inna Aisha ta ce, ina zaki je da kika miƙe? Gida. Ba ki ci abinci ba ai. Ta yatsa na fuska kafin ta ce, yau ba zan ci abincin ku ba, domin na bar Husaina na yi wa Abba jalof ɗin taliya mai daddawa. Turƙa shi. To ko dai Hassana ke cin wannan abinci. Ku tara da ni da a zuwan shiri na gaba domin jin yadda abubuwan suka kasance. Kafin zuwan shiri na gaba nake cewa assalamu alaikum.